Karatu na biyu game da abin da ya shafi a sallah da kuma yadda ake sallah da kuma hukunce-hukuncenta da kuma abubuwan da suke lalata ta. A darasin da ya gabata mun yi bayani dangane da yadda hukuncin kallon alƙibla yayin sallah, ma'ana meye hukuncin kallon alƙibla, sannan meye hukuncin wanda ya kuskure sallah ba tare da ya kalli alƙibla ba cikin rashin sani. A yau insha Allah subhanahu wataala za mu yi magana ne akan yadda ake iqama. Iqama wajiba ce a musulunci. Jama'a, ina fatan mun gane, sai dai kuma farda kifaya ce, ma'ana farilla ce da wani yakan iya ɗauke wani ita. A ina ne wani zai iya ɗauke wani ita? A cikin sallah ta jam'i. Yayin da muka haɗu za mu yi sallah cikin jam'i, mutum ɗaya idan ya yi iqama to ta wadatar, ba a da buƙatar a ce kowa sai ya yi ainihin tasa iqama ɗin. Shi yasa aka kira ta da farda kifaya, ma'ana farilla ce wadda wani yakan iya ɗauke wani ita. A ina ne iqama ta zama wajibi kowa sai ya yi ta? Shine yayin da za ka yi sallah kai kaɗai, wajibi ne sai ka yi iqama. A wasu salloli ake iqama? Ana yin iqama ne a salloli guda biyar, daga kan sallar asuba, azahar, la'asar, maghrib, lisha. Waɗannan salloli guda biyar su ne sallolin da ake musu iqama. Bayan su ba wasu sallah da ake wa iqama. Za ku ji ban ce juma'a ba, domin juma'a ita ke kwafe matsayin mai azahar. Jama'a, ina fatan mun gane. Amma duka sauran sallolin nafila ba a yi musu iqama. Sallar farilla kaɗai ake wa iqama. Ya ake iqama? Ita ce kamar haka: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine yadda ake tayar da iqama. Mace haka za ta yi da iqama, namiji haka zai tayar da iqama. Za ku ji akwai inda sun yi kamanceceniya, iqama ta yi kamanceceniya da kiran sallah. To amma in ku koma baya kuka ji darasin da muka yi game da abin da ya shafi kiran sallah, za ku ji akwai bambance bambance. To wannan shine yadda ake iqama. Mace za ta yi iqama, namiji zai yi iqama. Kuma duk wanda ya bar iqama bai yi ba ya tuna, to ya sani qabliya qabli ta kama shi, ya yi rage a cikin sallah. Rashin iqama ba a cewa sallah ta lalace, domin iqama ba rukuni ba ce. Duk abin da ake kira rukuni shine abin da in babu shi babu sallah. Kaga karatunmu da ya gabata mun ce kallon alƙibla rukuni ne, to amma iqama kuma wajibi ne. Wajabci bai kai matsayi na rukuni ba. Jama'a, rukuni in babu shi babu sallah, amma wajabci kuma akan iya gyara sallah da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki a samu dace. Insha Allah subhanahu wataala a nan za mu tsaya, sai kuma in Allah madaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba sai mu yi bayani akan darasi na gaba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yan uwa, kada dai a manta, mun ci duk wani abu da muka karanta wanda muka karanta da shi bisa aqda'ul lisan ko rashin sani ko mantuwa ta sa mu faɗe shi ba, don Allah a sanar da mu sai mu zo mu gyara, saboda abu ne wanda duniya take kallo kuma take amfani da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.